Wannan bidiyo ɗin na algebra za mu koyi factorization. A darasi da ya gabata mun koyi factorization. Sai dai mai kallo zai ga kamar akan mun ce factorize 2c squared minus 8cm minus 3cm plus 12m square. Sai dai wannan tambaya ɗin ba a haka take ba, mun ɗauko step ne na biyunta, akwai hikima da muke so mu nuna dangane da haka. In aka baka tambaya aka ce ka factorization, abinda za ka fara yi, kada mai kallo ya manta, in an baka ita haka muka ce za ka buɗe bracket guda biyu. Kamar dai ko da yaushe sai mu buɗe bracket ɗinmu guda biyu. Ɗaya, sai ka ba da gap a tsakani, sai ka ƙara buɗe ɗaya. To bayan mai kallo ya yi haka, abin da yake cikin bracket ɗinka na farko za ka shigar da shi cikin bracket ɗinka, sai ka muna 2c square minus 8cm, sai mu saka shi mu ce 2c square minus 8cm. Mun ɗauki wannan mun saka shi a cikin bracket, saura minus 3cm ne haka abin da ya rage mana. Sai mu zo mu ɗauki minus ɗin da yake nan shiga tsakanin bracket ɗin mu guda biyu mun saka shi. Yanzu saura mana wannan da wannan. To a nan ina so mai kallo ya kula da wani abu, sai ka dawo bracket ɗinka na farko. Wani sign ne a ciki? Idan plus ne, to tsakiyar ne zai zama plus. In minus ne zai zama to minus. Me dalilin haka? A darussan da za su biyo baya za mu karanci wannan a aikace. Saboda haka nan minus ne, to nan ma ya kuma minus, sai mu saka minus ɗinmu. Sai mu ɗauki 3cm ya shigo nan, 12 kuma ya dawo nan. Sai mu ce 3cm, sai 12, shi ma mu kawo sa 12m square. To bayan mai kallo ya yi haka, abin da zai biyo baya sai mu duba bracket ɗinmu na farko, menene akwai a nan, akwai a nan, sai ka fitar da shi waje. Sai mu ce to akwai c a nan, akwai c a nan, saboda haka mun fitar da c ɗinmu waje. Ba mun fitar da c ɗinmu waje, sai mu sake dubawa, nan 2 ne, wannan 8 ne. 2 namba ne mai zaman kansa, 8 namba ne mai zaman kansa. To sai mu duba 8 shine babba, 2 shine ƙarami. Shin biyu zai shiga cikin takwas? Eh, biyu zai shiga cikin takwas sau nawa? Sau huɗu. Saboda haka za mu iya fitar da biyu ma waje. Sai mu fitar da biyu waje. In dai zai shiga cikin ƙarami, babban zai shiga cikin ƙarami, to ka fitar da ƙaramin shi ma waje. Bayan mai kallo ka yi haka, sai ka saka layi a nan kamar ko da yaushe, ka kuma saka a nan. In ka saka, muka ce number da ke ɗauke a nan, term da yake nan gurin, sai ka saka shi a nan, ka saka shi a nan. 2c ne, sai mu sako ƙasa nan mu ce 2c, mu dawo nan ma mu ce 2c. To mai kallo, ka gama da bracket na farko, za ka je ka bracket na biyu. A bracket ɗinka na biyu shi ma abin da za ka yi, sai ka duba menene akwai a nan, akwai a nan. Shi a nan kana da m, to ya fita waje. Sai ka fitar da m ɗinka waje. Mun fitar da m ɗinmu waje, sai mu duba to shin 3 zai shiga cikin 12? Eh, zai shiga cikin 12. 12 a raba shi gida uku, muna da huɗu kenan zai rabu. To shi ma 3 ya fita waje. Sai ka cire shi, shi ma ka rubuta shi a nan. Mai kallo, bayan ka yi haka, kamar yadda ka yi wannan, shi ma ya kamata haka, ka ja layi a nan, ka ja layi a nan. Sai ka ɗauko abin da yake nan ka maimaita shi ɗaya a nan, ɗaya a nan. Sai mu ce muna da 3m, 3m. Bayan ka yi haka, abin da zai biyo baya sai ka duba to ka gani ya abin nan ka ce 2c is equals to 2c, sai mu buɗe bracket ɗinmu. 2 ya tafi da 2. A 2 nan muna da ɗaya, nan kuma biyu muke da shi. Saboda haka ɗaya zai rage mana, sai mu sauke shi a nan. Sai mu zo ga minus ɗinmu, sai mu kawo sa. C ya tafi da c, m zai rage, to mu kawo m ɗinmu. Sai mu ce takwas a raba shi gida biyu za mu samu huɗu, sai ka saka huɗunka a ƙasan nan. Ka gama da bracket ɗin nan, sai ka kulle bracket ɗinka. Yanzu mai kallo, ka gama da nan, sai kuma ka tafi ɗaya ɓangare ɗin. Kana da minus 3m, sai ka kawo sa, ka ce minus 3m, sai ka buɗe bracket ɗinka. Bayan ka buɗe bracket ɗin kai wannan, shi ma ka ba ka yi. Wannan 3 ne, wannan 3 ne. 3 ya tafi da 3, m, m. Me ya rage mana a nan? Muna da c, sai ka saka shi. Muna da minus, sai ka saka minus ɗinka. Sai mu ce 12 divided by 3, muna da 4. Mun saka 4 ɗinmu, sai mu ce to nan m guda ɗaya, nan m nawa? Nan m biyu ne. Ɗaya zai rage mana. M ɗinmu ɗaya da ya rage, sai ka sauko da shi ƙasa, sai ka kulle bracket ɗinka. Mai kallo, bayan ka haka, abin da zai biyo baya muka ce sai ka buɗe bracket guda biyu a jikin juna ba tare da gap ba.
Sai mu ce equals to first bracket, ma'ana bracket na ɗaya, second bracket, ma'ana bracket na biyu. To sai mu ce me da me ne a waje? Akwai 2c, sai mu saka shi a cikin bracket ɗin farko, 2c minus 3m, sai mu ce minus 3m. Mun ɗauki abin da yake waje. To waɗannan bracket da suke ciki dukansu iri ɗaya ne. In iri ɗaya ne, sai ka ɗauki ƙwalli ɗaya sai ka saka shi a cikin nan. Muna da c minus 4m. Wannan shine kai factorization ɗin wannan tambaya ɗin. Sai dai kana so kai ta cikin sauƙi, daga zaran ka iso nan gurin ka yi haka, ka samu wannan bracket ɗin, to ka sake 3m ɗinka, baka buƙatan ka yi clearing wannan, kawai ka kwafo abin da ke cikin nan ka maimaita shi. A bidiyo da zai bi bana algebra, mai kallo zai fahimci dalilin mu na yin wannan magana ɗin. Mai kallo, ka subscribe ɗinmu, ka kuma yi liking, ka kuma share na wannan bidiyo ɗin.